To akwai kuma yanzu suka ɗauka mu kansu zagi na fitan arziki. To ina kira ga 'yan uwa da kada a mai da zagi da zagi. In mutum ya zage ka, ka ƙyale shi. Yanzu da yake da akwai lokacin zamanin social media, ana ta zage-zage a social media. To ina kira ga 'yan uwa a daina zagi a social media, har sai ya zama in mun ga wani yayi zagi mun san cewa ba cikin mu yake ba. Ya zama mu ba ɗabi'a mu ce mai zagi ba. Ba a zagi, an fahimta, ba a zagi. Akwai sun sababa sun mai da sunna ainihin zagin Amirul Mu'minin tun yana da rai. Yana cikin sharuɗan da Imam Hassan ya sharuɗa ma Muawiya cewa a daina zagin Ali, ai kuma yarda, amma kuma daga baya aka ci gaba da zagin. Haka mai da zagin kaman addini. Amma duk da haka ba mai da martani suka yi da zage-zage ba. Amma ce ma Amirul Mu'minin da kansa lokacin da ya shiga birnin Basra, wata mata ta zazzage shi a gabansa, sai aka ji karan takobi ya fito cikin kube. Malik Ashtar ya jawo takobin sha, sai Amirul Mu'minin ya ce, me za ka yi? Sai ce, ya Amiru, baka ji abin da take faɗa ba? Sai ce, ai zagi na ta yi. Shi kuma zagi ana ramawa da zagi ne ko a yafe, to na yafe mata. Sai dole Ashtar ya mai da takobin a kube. Kuma Imam Zainul Abidin ne ya taɓa ce ma wani daga cikin mabiyansa, in ka ga mai zagin Ali mai za ka yi? Ya ce, in zan iya zan kwakwale masa idanu. Ya ce, kar ka haka, ni na kan ga mai zagin Ali in masa sallama, in miƙa masa hannu mu gaisa. Haka suka koyar da mu. Ba ana ya kuma Amirul Mu'minin ya ji wasu daga cikin mabiyansa suna zagin Muawiya da mutanen, sai ce, a'a, ba zagin su za ku yi ba, ku bayyana abubuwan da suka yi ne wanda yake ba daidai ba, sai a fahimce su, amma ba zagi ba. Zagi ba ɗabi'an mumini ba, an fahimta. Saboda haka muna son ya zama mun ga mutum ya yi zagi, to mu san cewa ba cikin mu yake ba. Na ga wani zagi da wani ya yi, da ya ga ana yi a wannan wani lokacin da jarha suka zo nan, wanda aka ji rauni suka zo, sai na buɗe musu hannu na ina nuna musu, kun gani ma inda aka harbe ni. To sai aka ɗauki hoton wurin, sai mutane suna ta comment. To sai wani ya ɗauki wannan hoton sai ya sa a wani wuri, sai shi yana da yake sun ɗauki ma'aikata, sai ya fara comment da zagi, ya ce ai ko shi a jakuna ne. To me kawo batun jaki a nan? Da fara cewa ai wani ma jaki ne, sai su sa hoton jaki. Ya zo a hadisi cewa duk wanda ya ce ma wani mutum jaki, to ranar alkiyama Allah zai zo da mutumin ya ce, to ni na halicce shi mutum ne, mai ce shi jaki da. Ko zagi ake ba a ce mutum jaki. Saboda haka irin kalmomi irin waɗannan mu fahimce su, mun gan su ma na makiya ne. Ina son ya zama yan uwan sun ɗauki wannan, kar wani ya sake zagi. Saboda mun ga zagi mu san cewa wannan maƙiyi ne yake, ba a cikin mu ba ne, duk ba ɗabi'a mu ba ne. Wani ya zagi amma ba mu ba. Sai mu gane bambanci tsakanin mu da sauran. To sai mu ce ko ruwan kuma hasada, ko ku gane ko kar ku gane, ko ku bakin ciki ko ku, sai mu ce ma mutu biga yadiko, ku mutu da bakin cikin kuma. Ko me za ku yi, ku yi ya kan ku dai zage zage ne sai ku yi ta tai. Da zagi yana ƙarye da yayi mana, da kuma yana canza fuska mu da ya canza mana fuska, amma bai mana komai ba. Sai ba ku ba da ƙoƙari in zagin zai fishe ku.